الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب. وعندهم قاصرات الطرف أتراب. هذا ما توعدون ليوم الحساب. إن هذا لرزقنا
ما له من نفاد.
الله أكبر.
Wannan kissa ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da zuriyarsa, wato shine ƙarshen kissar annabawa wanda muka faɗa. Allah subhanahu wata'ala zai kawo su ne don saboda manzon sallallahu alaihi wasallama ya ji kuma hankalinsa ya kwanta, ba shi kaɗai ba ne, kuma ya yi koyi da su. Kowa akwai irin abin da Allah ta'ala ya jarabce shi da shi, ya yi haƙuri, kuma a ƙarshe ga irin yaban da ya samu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala da irin alƙawarin da Allah ta'ala ya yi masa. Saboda haka wannan sai ta saka ya manta da irin cutarwa da irin izaya wacce su kafirai na Makka suke yi masa. Cikin waɗannan annabawa akwai Annabi Ibrahim. Wadda ka ambatawa jama'arka ko ka tuna cewa da ibadana bayina, wato ya kawo su a jam'i a wata ƙira'ar abdana. To ibadana bayina, suwaye bayin? Shine Ibrahim alaihi salam wa Ishaq da Annabi Ishaq da kuma Yaqub da annabi Yaqub. Ul aidi wal absar, sun kasance ma'abuta ƙarfi na addini, wal absar da kuma basira wajen ganewa abin da duk ya dace su yi wajen fikihu. Wannan basira da ana nufin cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya aiki annabi, to da basirarsa ne zai ci gaba da isarwa da wannan saƙo ɗin. Idan ba a gane aikin basira ba, kamar kowane ofisa idan aka naɗa shi ya zama shugaba na wata ma'aikata, wani darakta ne ko wani minista ne, ba fa wani ne kuma zai zo ya ce da shi ga yadda za ka tafiyar ba. Basirarsa ita za ta saka ya yi tunanin idan yi haka ya ba da haƙƙi na wannan ofis ɗin, In na taimakon jama'a ne, to haka shine taimakon jama'a, haka ba shine taimakon jama'a ba. Mai yiwa wani wanda ya gaje shi, wanda ya riga shi, shi waɗansu hanyoyi ya bi na taimakawa jama'a, shi kuwa yana ganin ba waccan hanya ce ta kamata ba, waccan ko dai ta fiye tsada ko kuma ba ta isa ga jama'a ɗin. Shi yana ganin inda za a bi hanya kaza, hanya kaza, to da zai fi, kuma wannan zai fi sawa ita gwamnatin da ta ɗora shi akan wannan wato matsayi ya kasance ta yadda akan cewa lallai ya cancanta kuma ba ta yi zaɓen tumin dare ba. To saboda haka ake cewa almar'u faqihu nafsihi, shi mutum shine faqihu, wato mai shari'ar kansa, shine faqihin kansa, shine ya san, kamar yadda Hausa suke cewa mai ɗaki shi ya san inda yake yayo. To haka wannan shine basira. Allah subhanahu wata'ala bawansa zai yi aiki a zahiri kamar aikin mutanen kirki ne, amma shi ya sani a basirarsa cewa wannan ba fa aiki ne na mutanen kirki ba. Wani zai kasance zai yi aiki, aikin a zahiri kamar ba na mutanen kirki ba, amma saboda basira ta Allah sai ta saka ya gano cewa wannan aikin nasa fa saboda ni yake yin sa. Shine inna Allah basirun bil ibad. Wannan shine basira din. Duk ayi kwama calar da za a yi, yana da basira da zai ware komai ya ajiye komai a inda ya dace. To waɗannan annabawa Allah ta'ala ya ba su wannan basira ɗin, ul absar. Komai za su yi shi ne daidai, kuma a lokacin da ya dace, kuma da irin yanayin da ya dace, ba daɗi ba rage. Inna akhlasanahum, wato su akhlasanahum, mun tsarkake su, mun keɓance su, bi khalisatin, da wata tada, wato mun zaɓe su da wata irin tada. Wace irin tada? Shine bi khalisatin a wannan ƙira'a, wata irin tada ce, wacce ce? Zikirar dari, ko kuma bi khalisati zikirar dari, wato mudafi da mudafi ilaihi. Wato wannan kasala ita ce zikirar dari, tunawa da ambaton lahira da kuma yin ayyuka irin waɗanda za su amfani su a lahira. Har yanzu kuma wa innahum indana laminal mustafaini al akhyar, kuma a gurinmu in ji Allah subhanahu wata'ala suna daga cikin mustafai, wato zaɓaɓɓu, al akhyar, waɗanda suke masu alkhairi, sun fi waɗansunsu. Har yanzu duk sun samu wannan yabo ne saboda bin Allah subhanahu wata'ala da suka yi da kuma isarwa da saƙonsa yadda ya umarce su. Shi dai Annabi Ibrahim an ga irin yadda yana yaro, amma kuma ya zamana Allah ya kimsa masa fahimtar Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda kissarsa ta zo a gurare da yawa da kuma sotul anbiya'i. Allah ta'ala ya bewa Annabi Ibrahim rushidahu wa kunna bihi alimi, walaqad atayna Ibrahim rushdahu, mun bewa Annabi Ibrahim wato shiriya tun fa yana kankani, wa kunna bihi alimi. Da ya samu mutanen suna bautar gumaka, ya nuna musu ba gaskiya ba ne, ya ce kuma watallahi la'akidanna asanakum ba'da an tuwallu mudbirin, wallahi sai na yi batanci ga wayannan gumakan naku bayan kun ba da baya kun bar su, kun bauta musu kun tafi, ni kuma zan muku baya ta haihu. To haka kuma yayi din, ya sami gumakan gaba ɗaya duk ya sassara su, amma ya bar babban su ya rataya masa gatari. Suka zo suna mamakin abin da ya faru ga waɗannan gumaka cikin fishi, sai aka ji ai sami'ina fatan ya zakuru yuqalu Ibrahim, ai mun ji wani saurayi bai ɓoye ba yana cewa lallai sai ya yi musu ɓatanci idan ba kwana. Qalu fatu bihi ala a'yun nas la'allam yashhadu, ku zo da shi gaban mutane don su ga wanda ya yi musu wannan barnar, a ga kuma wannan mataki za a bi. Qalu anta fa'alta hadha bi alna ya Ibrahim, kai Ibrahim kai ne kai wa gumakan namu haka? Qala bal fa'alahu kabirum hadha, babban su wannan shine, ba kwa ganin gagatarin nan a wuyansa. Farja'u ila anfusihim faqalu innakum antum, za suka ce gaskiya fa in aka duba wannan fa haƙiƙa mu muka cuci kanmu da kanmu da za mu bautawa wanda ko kare kansa ma ba zai iya ba, na mu ya kare mu. Sun manuki su ala ru'usin, Laqad alimta ma haula yandi. Sai kuma suka sun kai daga to ai ka san fa wa'annan ba sa magana, ta ya za a yi a tambaye shi? Kaman fa sun sauko kenan fa, kaman za su yi kalmar shahada. To amma kuma girman kan daga wani ɗan yaro ne ƙarami, ɗansu ne, sai cewa ya da su to a fata abuduna mala yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Shi yanzu ku za ku riƙa bautawa abin da ba zai amfane ku ba zai cuce ku ba. Allah wadanku da ku da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba ne. Ba kwa hankalta ku yi tunanin abubuwan da suka faru mana, inda suna da wani amfani su yi wa kansu mana, in kuma suna da cutarwa ranar da kuka yi fashin ba ku bauta masa da su cutar da ku mana. To a maimakon su wa'azutun kamar yadda suka sako, sai ma suka sake harzuka da cewa qalu harriqu, a ƙona shi, wansiru alihatahum, ku taimakawa wa'annan gumakan naku in kuntum fa'ili. Wa aradu fi kaidan faj'alnahum al-aksarin. Suka yi nufin mummunar nufi da shi su ƙona shi, shikenan sun huta. Mu kuma sai muka mai da su su ne waɗanda suka taɓe. Ya zama shi ba abin da ya same su sai su ne suka taɓe. Suka tara wutar, suka hura wutar a cikin rami suka jefa shi, amma bai ƙone ba. Kafin ya kai muka ce ya na rukuni barda, ya ke wuta ki zama sansanya, wa salaman ala, amma fa ki zama mai aminci ga Annabi Ibrahim. Saboda aka jefa shi ga wutar tana ci fal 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 fal, amma yana tsakiyarta akan shimfiɗa, irin shimfiɗa ta aljanna. Allah ya turo mala'ika wanda zai riƙa ɗebe masa kewa suna hira da abinci na kayan marmari duk gasu. Aka leƙa aka gan shi. So Allah shi ya halicci wutar kuma shi ya halicci zafi. In ya ce te zafi te zafi, in ya ce te sanyi te sanyi. To haka nan Allah ta'ala ya tsere ce wa najjaynahu wa ludan illa allati barakana fiha lil alamin. Sai muka tsere da shi da Annabi Ludu ya koma ƙasar ta kasance mai albarka. To kaga Annabi Ibrahim kenan. Annabi Isaka shi ma Allah ta'ala ya aike shi kuma yayi fama da bani Isra'ila. Annabi Yaqub yayi haƙuri da batan ɗansa Annabi Yusuf, kuma daga ƙarshe Allah ta'ala ya dawo mata shi. To waɗannan kenan. Sai kuma wadhkur Isma'ila wal Yasa'a wa Zulkifl, kuma ka ambatawa har yanzu jama'ar ka ya Rasulullah, ko kuma ka tuna dama ka taɓa karantawa, na karantar da kai lokacin da kai mi'raji alqur'ani. Saboda ka tuna Isma'il, labari na annabi Isma'il wal Yasa'a wa Yasa'u, wato al ɗin ta zama ƙari ce, sunansa Yasa'u, wa Zalkifil da kuma Zalkifil. Wa kullun dukkaninsu min al-akayar, suna daga cikin zababbu. Da su ma waɗannan annabawa ne waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ban haƙuri da su, yake nuna masa cewa ya yi koyi da abin da suka yi, kamar irin yadda ya jero sunayensu a suratul an'ami. A ƙarshe yake cewa fa bi hudahum iqtadi, ka yi koyi da shiryarsu. To su ma haka waɗannan annabawa, kuma dukkan dangin juna ne, duk ƴan uwan juna ne. Haza zikir, wannan zikiri ne idan ana nufin alkur'ani, ko kuma wannan bayani ne wanda ya Rasulallah idan ka ji za ka ƙaru da shi wajen koyi da su da kuma jin cewa ashe dai ba kai kaɗai ba ne, ba kai kaɗai ba ne cikin manzanni, kuma ba kai kaɗai ba ne waɗanda aka ƙaryata, ba kai kaɗai ba ne wanda ka sha wahala da al'ummarka. Wa inna lil muttaqina la husna ma'ab, ba wai su kawai ba, lallai husna ma'abin, kyakkyawar makoma ita ce aljanna ranar tashin alkiyama ta tabbata lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Duk waɗannan abubuwan da Allah ya ba su wannan abubuwa na girmamawa saboda sun ji tsoron Allah ne. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah to ko sai Allah ya bashi mafita a duk halin da ya shiga. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, zai kuma sanya al'amuransa su kasance komai a cikin sauƙi. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Wanda ya ji tsoron Allah sai kankare zunubansa kuma ya girmama ladansa. To wannan ita ce samara ta tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqina wal aqibatu littaqwa. To shi husna ma'ab ɗin nan menene husna ma'ab? Jannatin, wa'yansu aljannatai ne, wato aka yi na kirarsu don girmamawa, waɗansu manya-manyan ƙayatattun aljannatai ne, aljannoni na adan, wato na zama. Idan an ce adina fi makani kaza, ma'ana ya zauna a guri kaza. Mufattahatan lahum al'abwa, wanda duk ƙofofinta abu da suke, idan sun zo shiga ba za a rufe musu ba. Mutaki'ina, suna kishingide akan al'ara'ik, irin gadan nan wanda yake lilo, gadaje irin na aljanna. Yad'una fiha, suna da'awa, wato wishi, wato duk wani abu da suka riya a zuciyarsu sai su gan shi kawai, abin da duk suke so shikenan shine za a ba su. Yad'una bi fakihatin kathiratin wa sharab, ya'yan itatuwa masu yawa, wa sharabin, da abin sha. Asalin ƙur'anin nan Larabawa ne aka saukarwa kuma da harshensu, su kuma suna cikin fako. ‘Ya'yan marmarin nan har yanzu fa sai an kawo daga waɗansu ƙasashen. To don a kwaɗaitar musu, to sai a kawo abubuwan da ba su da shi suke da kishirwarsa. Ruwa har yanzu a Makka ba za ka tona rijiya ka ɗebi ruwa ka sha ba, sai dai a kawo maka ruwan daga wani gun ka saya, saboda ruwan ba zai shawo ba saboda zartsi. Kowane gida sai dai mota ta kai masa ruwa. Kowane gida akwai inji na ɗiban ruwa da mota ta kawo ta zuba ƙasa, aka yi rijiya aka rufe. Akwai inji wanda kuma kullum ake ɗiban wannan ruwan ake sawa a tanki, kuma shi kuma ya je ga inda ake amfani da shi. Kowane gida, kowane gida fa, babu wani gida wanda yake da wani ruwa nasa na kansa a rijiya da zai ɗiba, dole sai wannan ruwan wanda ake da shi na gidan ba zai shawo ba. Saboda haka aka gaya musu nan, ai ita aljanna ce wacce ya kasance duk kayan marmari akwai, akwai inuwa, wa zillin mamadud, can duk ba inuwa, ake gaya musu wannan. Wa ma'in masaffu, kaman lalagun fiya wala tasima illa qilan salaman salama. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makdud wa dalhin manzud wa zillin mamadud wa ma'in masakub wa fakihatin kathira la maqdu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna an sha'ana huna in sha'a waja'alnahu abkara urban atraba. Duk wannan li ashabil yamin. To wannan duk babu a ƙasar. Wannan zai saka wani saboda wannan din zai imani don ya huta da wannan ranar da ake fama da cikin duwar watsi, zafin dutse. A halin yanzu ba duk wannan fa abubuwan da aka saka na AC a cikin Ka'aba da ƙarƙashin wannan masa da ko'ina sanyi ne. Amma idan ana zafi da safe, in ka zo sallah ka zama sahun gaba, Ka'aba ce kawai gabanka, sai ka ji kaman Ka'aba ita kaman wuta ce, wato take in ikasi reflection, wato take dawowa kanka saboda tsanin zafin ƙasa a halin yanzu fa da ake ciki. Wannan shine yasa ake kwadaitar da su irin wannan. Kuma a ko'ina da waɗannan, hatta a yanzu waɗannan su ne abubuwan alfahari, ba ka ganin su sai a gidan masu hali. Irin waɗannan kayan marmarin da aka faɗa, irin waɗannan kayan daɗin, duk sai a wajensu ake gani. Da ruwan sha mai kyau. Wa inda hum qasiratu tarfi, kuma a gurinsu akwai mata qasiratu tarfi waɗanda ba su taɓa ganin kowa ba in ban da su mazan nasu da aka ba su na aljanna, ba san kowa ba sai su. A turabin, kuma duk shekarunsu ɗaya ne, don kar ma a samu kishi. Kowace shekarar ta 33 ta riga ta gama haɗuwa kenan, wato ba ta yi ƙasa ba, ba ta yi sama ba, babu wani abu wanda za a ce akwai na naƙasu a tare da ita. Haza wa'annan fa abun fa duk da aka faɗa ɗin nan fa na waye matu a duna, abin da aka tanadar kenan liyawmis hisab, saboda ranar da za a yi hisabi. Duk wannan sai a ranar hisabi za a samu, ba a nan duniya ba. To inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Sai Allah ta'ala ya ce da 'yan aljanna, ko kuma yana gayawa sauran muminai waɗanda za su ji irin wannan su imani da shi kuma su nema a wajen Allah subhanahu wataala, inna haza la rizquna, wannan shine arzikinmu, wannan shine abin da mukan yi baiwa da shi, mukan yi kyauta da shi, kuma ma lahu min nafad, baya karewa har abada. Ba kai ma na ga in an baka abu sai ka tofa wata aya sai ka zar A duk yawancin mutane abinda da suke karantawa in an ba su kuɗi wai dan kar ya ƙare, sai mun sai yayi wata irar to ya to ya sa aljihu. To wannan suke karanta inda haza la zuna ma lahu min ko kuma ma inda kun yanfado ma inda la ba daidai duk ma'ana iri ɗaya ce. In muka ɗauki ita wannan sura ta Sad, surat Dawud alayhi salam, kuma da can mun taɓe muku ma alƙawarin maganin shakuwa ko? To idan mu koma maganar shakuwa wacce muke ana ce da ita fawak ko hazuka ko buhaka, da haka ake kiransu da larabci ko? To wata iska ce wacce take fitowa wato daga cikin uwar hanji, daga cikin timbi. Wato asanta me yake kawowa shakuwan nan ne? Wani abu ne wanda yake fito, iska ce fitowa daga cikin uwar hanji, kuma sannan tana faruwa ne saboda wani tashannuj kwamfaljin da aka samu a daidai wannan gurin, ita wannan iskar ta samu, da kuma takura da budewa, kamar inda zaka wata tsutsa in tana tafiya tana tafiya tana buya tana tafiya, to irin wannan ta buɗe ta tafi, ta buɗe ta tafi. Irin waɗannan suna da yawa a cikin mutum, irin yadda suke faruwa. Hatta ma haihuwa sai mahaifar tana yin haka tukuna ɗan zai taho. In ta miƙe, in ta takura yana gun, in ta gaba shi sai ɗan shi ma sai ta yi da tura shi. In ta sake takura sai ta sake tura shi, in ta sake takura sai ta tura shi har ya fito. To shi sa ko da shi ake, in ka ji an ce mace mai ciki kar ta ci kaza, kar ta sha kaza, to ana jin tsoron kar ta ci wani abu wanda zai tashi ya faɗakar da mahaifar, ta riga ganin kamar aikinta ne fa ya zo na wannan takura ɗin. To ta fara sai ga ko da ba lokacin haihuwa sai ga kawai ta turo ɗan, wani abu ne aka ci wanda ya bata wannan kuzarin, ita ta ɗauka umarni aka bata. Duk irin wannan suna da yawa a cikin wato ɗan adam. Kamar yadda aka sani da ita shakuwa fa ana ganin ta kamar ƙaramar cuta ce, babbar cuta ce kuma tana kisa ƙwarai da gaske, kuma tana da wahala wato wajen yin magani in dai ba samu kanta aka yi ba, za a sha wahala ƙwarai da gaske. Akwai babban wanda mutum ina shugaban DITV inda muke zuwa mai program a Kaduna, inda duk ranar Juma'a mukan je da ƙarfe 10 zuwa 12, irin abubuwa waya ɗin nan mu amsa. Da safe kuma da ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12, shi kuma wancan shi ma daga 10 zuwa 12 ne, wannan shi ma daga 10 zuwa 12 na rana da safe ranar Asabar. Halifa Baba Ahmad, kowa ya san shi, wannan shahararre ne a Najeriya saboda matsayin ubansa da 'yan uwansa duk 'yan jarida ne, sanannu ne, waɗansu kuma malamai ne, duk muna tare da su. Saboda haka ita ce dai ta zama wato ajalinsa. Allah ta'ala ya gafarta masa. To idan mun ce za a yi magani, akwai abubuwa iri-iri na kawo. Lemon tsami, ruwan lemon tsami da sukari, in ka haɗa ka gauraya sai ka guntsa, in ka guntsa sai ka bar shi a bakin naka sai ya daɗe, za ka ji ka daina yin wannan wato shakuwa ɗin. Busasshen ɓaure da zuma shi ma shansa yakan zama ya yi maganin wato shakuwa. Hakanan ruwan oxygen a saka a daidai inda uwar hanjin take, shi ma shakuwar insha Allah za ta daina. Hakanan safarjal, shin wato safarjal wani ɗan itace ne mai kama da ijas ɗin nan, kuma masara, ko kuma wanda ake kira safarjal, ana ce da shi kuma masara ma, ana ce da shi kuma ijas. Ruwan sha'ir, idan ce ruwan sha'ir wato ka yi tanki'i, wato ka sa sha'ir ko dai ka dafa, idan ya tafasa ka tace, bayan ya yi huce sannan ka sha, shi ma maganin shakuwa ne. Ko kuma citta mai yatsa ko cittar aho, ita ma a tafasa, bayan ta tafasa ita ma a tace ruwan a riƙa sha, shi ma wannan maganin shakuwa ne. Akwai abubuwa da dama waɗanda ni na sha ma jarraba su iri-iri haka. Kamar mutum, kamar idan yana shakuwar, in dai za ka ɗauke numfashinka, kar ka yi numfashi har sai numfashin tukuna ya rinjaye ka, to idan kai za ka ci kuma ba shakuwar. Wannan shi ma mujarrabi ne. Haka nan shan wani abu mai gas, ko irin Coca-Cola ɗinnan ko 7 Up ɗinnan, wani abu da wanda yake akwai gas a cikinsa, idan kana shakuwa, wanda yake shakuwa idan dai sanda yake shakuwa zai sha, shi ma to za ta ɗauke kuwa shakuwar. Sai dai idan kuma wani abin ne daban Ko watakila likita ya hana shan irin wannan abin mai gas din. Haka nan idan ka baiwa mai shakuwa tsoro, yana cikin shakuwar ka daka masa tsawa hakan nan bai san da kai ba, to za ka ji ya daina. Ko kuma yana cikin shakuwar sai ka zo kake ba shi wani labari kamar irin wanda ake baya na April ɗin nan, labari na abin mamaki bai zata haka zai faru ba, ka ce an nan kuma ba a yi ba, sai ya tafi yana alhinin wannan abin, yana tensi, bai sani ba shi ya daina ma shakuwar kenan. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke mujarrabai na shakuwa. Idan mun koma ita surar, kamar yadda muka ce rubuta ta a sanya ta a guri, mun yi maganar wannan aya, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bayna nas bil wala tattabi al hawa fayudallaka an sabila innal ladina an sabila lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Alƙali azzalimi, alƙali ne azzalimi, ya shahara da zalunci, an rasa yadda za a yi da shi. Ko wani mai mulki ne azzalimi, an rasa yadda za a yi da shi. Da yawan irin waɗannan bana ba da su saboda baka san hannun wa zai faɗa ba. To amma abubuwan ne suna kuma yin yawa, kuma mun yi alƙawarin cewa abin da Allah ya sanar da mu za mu sanar, amma fa mu ma fa wannan tana tafiya da gargaɗi sai wanda ya cancanta. Idan kai wanda bai cancanta wato wani ni ba ruwana. Malaman dai cewa suka yi idan ya kasance irin waɗannan azzaluman alƙalai din ne, to idan kai wannan abin ba zai wuce kwana 3 ba zai fallasa. Ya fallasa kuma kai ne ka je shari'a wajen su misali, amma kuma sai ya yi maka zalunci ba daidai ba. To idan kai wannan ba zai wuce kwana 3 ba za a gane kuma za a ware wannan shari'ar, ba za a zartar maka da ita ba. Wannan zai taimaka wa mutane da daman gaske waɗanda ake yi musu shari'a, ko dai su afil afil ɗin ma a sake dannewa, ya zama sai dai kawai idan Allah ya isa za su. To kila kuma kana yin shari'a ne da wani mai ƙarfi, saboda ka san zamanin yadda yake. To yadda ake yi, rubuta ta za a yi ita surar kawai fa, in ka rubuta ta kasa a inda yake a kotu. Amma na ji idan ba a zalim ba ne kai ne baka fahimta ba, me yawa Allah ba zai karɓi wannan abu. Saboda ni na jarraba a kaina ne, na ga lokacin da naje ina alƙalin Kumbotso, tayil ne irin wanda bai kai inci inci ba, wato duk bai fi dai faɗin kafa kafa ba, duk faɗin kotun gaba ɗaya, amma kusan a ƙarƙashin kowanne akwai laya, duk ban sani ba. Wani mai gadi irin night watchman shi nan fa duk fa abubuwan nan fa da daddare ake zuwa, ana zuwa da daddare ana bimbinne abubuwa a gunnan, haka ba sai ga dillayu ne kawai a ciki. Amma ba wai sannan ba, har zuwa yanzu da kafin sannan ban taɓa ce akwai wanda ya taɓa gani na ina ciwon kai ba. Akwai wanda ya taɓa gani na asibiti? Kai ka taɓa zuwa ka duba ni? Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Saboda babu wani abu da ya taɓa samu, kuma sai ma samun a ɗaukaka ya zama daga wannan kotun ma ya zama ba ma kotu ɗaya ba, sai ya zama daga nan nake shari'a kotu uku, da kotun Kumbotso da nan wato 'yan Lemo da kuma Madobi, a lokaci ɗaya kotuna uku. Da aka gaba sarawa sai aka ƙara min girma na zama afa shari'a court, shi ma ɗin sai aka haɗa min kotuna guda biyu, da na Rijiyar Lemo da na Bici. Da gaba sarawa aka kai duk gaba ɗaya ma kai ne shugaban alƙalan gaba ɗaya na jihar Kano ɗin, kai ne darakta na shari'a legal system. To ai kaga shi ko wanda ya yi ɗin fa, ai mun san waɗanda suka yi ɗin, kai ma za ka san shi. Daga kotun muke zuwa duba shi, kullum daga kotun za mu je mu duba shi, albarkar zuwan da muke addu'a Allah ta'ala ita shi kafaɗinsa. To saboda haka in alƙalin dama ba ni kirki mai dama shi kenan, ka yi jihadi, ka fallasa shi, ka ceto waɗansu, ka faranta wa waɗansu rai waɗanda ya zalunta. Idan ka ɗauki inna haza la rizquna inna ma lahu min nafat, da kun waccan da na faɗa haza a ɗauna famnu au amsu bigari hisab, duka a cikin wannan sura suke. Sai ka rubuta waɗannan ayoyi guda biyu, samu a takarda, muka samu wata jaka ka sa ka ƙulle, sai ka saka abun da kake ajiyar abinci, ko a suto ne, ko a rumbu ne, ko a gaje ne, ko a buhu ne, inda dai kake ajiyar abinci. To insha Allah za ga lallai a zahiri za ga irin yadda abincin yake albarka, irin yadda abincin yake ƙaruwa, kuma kowa sai ya fahimta, sai dai kai ta ɗiba, kai ta ɗiba insha Allah. Amin. Kuma ya kasance yayi albarka. Wannan ma'i Da kuma ƙaruwa wa ziyada wal baraka allati yuta'ajjabu minha, wacce za a riƙa mamaki. Komai ana yi ne da yadda da imani. Haza ada'una famnun aw amsik bi ghairi hisab inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Mun faɗi dalilin shi Annabi Suleiman shine wanda Allah ta'ala ke da shi wannan duk dukiyar da na baka ka bayar, ka bai wanda duk ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama, ba za a kama ka da kowane irin laifi. Idan an ce Annabi Suleimanu Allah ta'ala ya yi masa wannan, to ina kuma ga annabin annabawa manzo sallallahu alaihi wasallama. Amma na ji wani malami yana cewa, waɗansu mun je da su gurin wannan wa'azin kwanaki, wani malami a gabanmu yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ikon bayarwa amma ba shi da ikon hanawa. Haka ya faɗa ƙuru-ƙuru ala sifika. To amma ba ka ce za ka yi mutum musu ba, kana zama tare da shi ya tattara ma ƙasa ya yi wane ne, sai aka ƙyale shi dai haka dai, aka bar kaza a gashin ta. Zai yi shi ne kawai. To amma a ce annabi kawai ikon da yake da ukashi ɗin da ya zo ce ya Rasulullahi a saka na cikin waɗannan da aka ce za su shiga aljanna ɗiban fari ba hisabi ba azab, ina so ya Rasulullahi a saka ni a ciki, an saka. Sai wani ma ya tashi, ya Rasulullahi a sani, ce ina ukasha ya riga ka. Ai ganin ya bayar ya hana, dan a nuna maka cewa yana da iko ya bayar, yana da ikon hanawa. Kuma muna da wata aya wacce a cikin wannan sura dai, urkud birijlika hadha mugtasalun baridun washara. Idan ka zo kana tona rijiya ko kana tona idan ruwa, muna samun ruwa ta hanyoyi da yawa. Muna samun ruwa ko yana ɓuɓɓugowa ta cikin wani dutse ko ta wani tarin ƙasa ko ta wani ɗego ko ta jikin wata bishiya yana zubowa. To aka ga ya daina zubowa. To idan ana so a sake tonawa, ko ya Allah ko wani abu ne ya toshe ko ya yi nisa ne, ko kuma rijiya za ka tona rijiya kana so ruwan ya zo da sauri da yawa kuma ruwan daɗi, to sai ka riƙa karanta wannan aya, urkul birijlika hadha muktasilun baridun wa sharab. To insha Allah za ga an samu ruwa dandanan, kuma sannan ruwan ya kasance ruwan daɗi ko mai yawan gaske. Wannan yana da amfani musamman a halin yanzu da ake yawan noma irin na rani, ake tona rijiyoyi irin na burtsatse. Karanta wannan aya insha Allah za ta taimaka, kila guraren da za a yi ta tono, a yi ta tono ba a samu ruwa ba, a canza, a sake tona nan ba a samu ba, sai ga irin wannan canje-canjen, sai ga cewa ba a yi daga tonawa tona da farko sai ga cewa an samu ruwa. Sihirin lalata aure kashi na uku, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu ci gaba da kawowa alamu irin na wannan la'ananne ko tsinannen sihiri wanda manufarsa shine raba ma'aurata, raba tsakaninsu. To yana daga cikin irin alamunsa wanda abin da ke so na ƙara jan hankali shine, idan an ce alamu na abu kaza, to akan samu cutoci da yawa su ma suna da irin waɗannan alamun, ba ma sai cutoci waɗanda suka shafi zahiri ba, kamar cutoci urwaye ba, har ma cutoci waɗanda ya kasance na zahiri. Za ka samu kusan duk irin cutocin da ake ɗauka na tsakanin namiji da mace, STD, za ka samu suna da tarayya ƙwarai da gaske wajen alamu, abin da ya shafi zafin jiki, ko abin da ya shafi rama, ko abin da ya shafi ƙaiƙayi, ko abin da ya shafi kaza da kaza. Za ka samu kamar duk iri ɗaya ne. To haka shi ma wannan ɗin za a samu suna da dangantaka, amma kowanne akwai kuma ɗan wani abu da yake ɓanta da shi wanda sai shi kaɗai ne kawai yake da wannan irin alama ɗin. To yana daga cikin alamomin irin wannan larura ta sihirin lalata aure, wanda kullum muna yin magana ne yanzu akan ɓangaren mace kawai, kafin mu zo irin alamomin wannan sihiri a ɓangaren shi mijin, sannan kuma mu ga wacce irin cuta yake haddasawa tsakanin iyalan guda biyu. Da farko dai, wata daga shigowa gidan ma za ta ji wato ba ta jin daɗin zaman, ta ji ba ta da nutsuwa. Wata tun daga farkon zuwan ne, wata kuma sai an samu wa'yansu kwanaki ko wa'yansu makonni ko watanni Ko fiye da haka ko kuma abin da bai kai haka ba, don saboda za a samu wanda shi yake yin wannan sihiri ɗin yakan yi shi ne kafin ma a ce an kawo yarinyar gidan miji. Wani kuma yakan yi shi bayan sai ta zo. Wani yakan kasance ya fara yi da wuri ɗin, amma kuma tasirin nasa sai daga baya yake yi, bayan ita yarinyar ta zauna a gidan tsawon ɗaya daga wani zango da muka faɗa. Wannan kuwa yakan faru wani lokacin an jarraba wannan abu bai ci su ba, an jarraba wannan bai yi ba, har dai a samu wani wanda zai iya cin galaba da su. Mai yiwuwa saboda wata kariya da suke da ita. Saboda idan ya kasance dama a miji da matar suna da kasadar kamuwa da irin wannan sammu, to babu shakka in ya zama haka dandanan da an yi musu kama su zai. Amma akwai waɗanda ya kasance ba su da wannan ƙabiliya ɗin, ba su da wannan kasadar, saboda suna da wata kariya ko suna yin addu'o'i ko su masu addini ne, to abin kafin ya kama su akan ɗauki lokaci. Waɗansu yakan kasance dama can a shirye suke, suna da kariya ta sammu ko hasada, kariya ta maita, kariya ta aljanu, kariya ta shaidanu, waɗansu duk suna da wannan. To idan ya kasance fa sammun ya fara kama su, wata matar takan yi ƙoƙarin wai ta ɓoye abin kar ya kasance a gani. Tana ɓoyewa irin abubuwan da take ji, gashi dai mijin ba ta son ganinsa, gashi dai gidan ba ta son gidan, gashi kuma ba abin da take sha'awa a gidan. In so samu ne ma da ba a kawo ta ba, in so samu ne da ta tafi. To amma takan yi ƙoƙarin ɓoyewa. To amma bayan tafiya ta yi tafiya, dole wannan abin ko ta riƙa bayyanawa ba ta sani ba ko kuma a gane. Akwai waɗansu waɗanda yake suke wato za su riƙa jin ba za su iya wassafa ma abin da suke ji a jikinsu. Zai zama ga wani abu yana faruwa a wata gaba, abin da aka sani yake faruwa a wannan gaba ciwo iri kaza ne, amma su ya kasance wani abu ne daban wanda ba za su iya faɗarsa ba. Kaman a ce a ka abin yake, ta riƙa jinsa shi ba za a kira shi ciwon kai ba, tunda shi ba zafi yake ba, shi ba wani ɗumi yake ba, shi ba wani abu yake yi wanda za a iya faɗa a ce kaza ba ne. To irin wannan, ko kuma a'a wani tunani wanda ya kasance mara kyau wanda take tsoron bayyana shi saboda tana tsammanin wani abu ne mummuna, ko idan ta bayyana za a ɗauka wata iri ce ita wacce ma ma'amala ba za ta yi tare da ita ba, kila ko mai ƙarancin addini ce, ko kuma a'a akwai dai wani abu wanda yake tafiya ba daidai ba a kwakwalwarta, saboda haka sai ta yi shiru ba za ta faɗa ba. Waɗansu kuma sukan ji ko da yaushe ba abin da suka fi so a duniyan nan kamar a ce ba sa gidan, ko dai ba sa gidan ta hanyar rabuwa, ko kuma dai su nesa da gidan, su nesa da mijin, ko ina ma su je su zauna, amma dai ya kasance ba sa kusa da mijin, ba sa kusa da gidan, to sun fi jin daɗi, haka suka fi so. Shi boka yakan bi fa kowace irin hanya da yake tsammanin cewa zai raba auren a irin wannan sihirin, kowace hanya da ya san cewa in ya bi ta zai haddasa gaba, zai haddasa ƙiyayya, zai haddasa rashin jituwa da faɗa a tsakaninsu har su rabu, to zai bi wannan hanyar. Idan ya bi wannan hanya bai galaba ba, to sai ya koma waccan. In ya bi wannan bai galaba ba, sai ya koma waccan. Kamar in yadda muka faro bayani tun a bayani na farko, mun kawo hanyoyi da yawa. Idan bai nasara da wannan bai koma wannan, in bai nasara da wannan bai koma wannan. Da yawa kuma zai hana ta ciki. Wataƙila su masu gidan suna son wacce za ta zo ta haihu, shi yana so ya ga ɗansa, ko ita tana so ta ga ɗanta, ko suna so su ga jikansu. To amma kuma tunda wannan shine, ko mijin yana son haihuwar, to tunda wannan ake su kuma za su yi ta ƙoƙari su hana haihuwar, waya Allah rashin haihuwar ya raba su. To sukan bi hanyoyi shi ma hana ɗaukar ciki, ko kuma kashe yaran idan an fi ƙarfinsu an yi ciki, su riƙa kashe yaran bayan an haife su, ko kuma su riƙa sa yawan ɓari, ko kuma su ɗauke duk wani abu da mace take sha'awa, wato na biyan buƙatar tsakaninta da namiji, ya kasance ita wannan ba ta ji, don saboda haka ta riƙa neman kusantar mijin ma, wato sai ga yana wahala. To ta haka kila ya kasance ba za a samu cikin ba, ta haka kila kuma sai ya zama sanadiyar rabuwa. Wani lokacin kuma za ta ki kowane irin abu a gidan, duk abin da ya shafi mai gidan, hatta 'ya'yanta da ta haifa a cikinta za ta ji ba ta son su, ba ta son ganin su, ba ta so Su kusance ta. Waɗansu kuma 'ya'yan da ta haifa ɗin ne sun kasa kashe su, amma kuma sai su taɓa su, su riƙa shafar su, suna haddasa musu waɗansu irin cutoci iri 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 iri, irin wanda yara suke yi, wanda za a riƙa tsammani ko cutoci ne waɗanda yake sun shafi haka na zahiri na asibiti. To idan ya kasance muhawalar su waɗannan shaiɗanu ta su ga cewa sun raba aure ta waɗancan hanyoyi da muka ambata ba ta yi ba, to sai kuma su koma a san da ita matar take yin bacci, ta riƙa ganin irin abubuwa waɗanda suka kasance masu ban tsoro da firgici. Waɗansu abubuwan ta riƙa mamakin su ta ya za su yi haka. Wani lokacin ta ga maza da siffofi iri-iri, kamar ta gansu ƙanana ko manya, ko kuma ƙila manyan nema a gabanta su ƙanƙance su zama ƙanana, ko munana waɗanda ba su da kyan gani, ko baƙaƙe. Ta nan ne ma aka samo baƙin aljani, ta nan aka samo namijin dare, tunda sai a bacci take gani galibi, bacci da daddare ake, amma har da rana ma fa ana ganin su a kowane lokaci. Mewa kuma ta ga wanda ya yi kama da ko wani saurayinta na da, ko wani bazawarinta, ko kuma wani malaminta na makaranta, ko wani ɗan maƙocinsu, ko maƙocin nasu, ko wani daga cikin 'yan uwanta, kamar ɗan uwanta haka wanda suke ciki ɗaya, ko kuma uwa ɗaya, ko kuma uba ɗaya, ko kuma wani wanda ya kasance uncle ɗinta ne, wato baffanta ne ko kawunta ne, ɗan uwan mahaifinta ko ɗan uwan mahaifiyarta. Duk wannan fa wai yana nufin cewa ko kuma kowanne ɗaya daga cikin su wai so yake ya zo ya kusance ta tankar matarsa. Wani ɗin kuma zai galaba da ita ɗin, ya same ta ɗin, kuma ta so shi so mai tsanani, kuma ta ma samu abin da ba ta samu a wajen mijin nata na gaskiya. Wa'insu kuma sai su ƙi mijin wanda suka gani da daddaren, wato sai ya kasance da wanda ya zo musu ɗin ko da wace siffa ya zo sai su ƙi shi. To wannan kuwa yakan faru ne idan mace ta kasance kamammiya ce, idan ta kasance mai yawan karatun Ƙur'ani ce, ko mai yawan ibada ce, mai yawan azakaru ce, mai yawan sadaka ce, mai yawan ayyukan alhairi ne. To irin waɗannan ma reshe ne yake juyewa da mujiya a inda za su riƙa dukan waɗannan da suka gani ɗin, ko ubansu ne in sun zo za su gane shi su yi dukan tsiya, sun san ba ubansu ba ne, ko mijinsu ne a baccin sai su yi duka, ko ɗansu ne. Irin waɗannan shiryayyu ɗin, waɗansu ma su kashe su, waɗansu su ƙone su, waɗansu su ɗauke su su rafka su da ƙasa, waɗansu su karera gaɓoɓinsu, waɗansu su harbe su, waɗansu su yi musu duka ko su huda cikinsu ko su taka cikinsu, hanjinsu ya zube. Duk irin waɗanda suke masu ƙoƙari na wajen karewa kansu da ibada, irin waɗannan shaiɗanun idan sun zo musu a bacci haka suke yi musu. Wata kuma daga cikin irinsu, daga taga irin waɗannan shaiɗanun za su kusance ta, sai wata aya ta faɗo mata, ko ayatul kursiyu ko wani lafazi da sun faɗa kawai sai su ga wanda yake ƙoƙarin ya kusance ta ɗin sun yi galaba da shi, ko dai ya ƙone, ko ya koma a guje, ko ya faɗi wata magana ta baƙin ciki, ko ransa ya ɓaci. Waɗansu kuma za su ga an ɗaura musu aure tare da wani daga cikin irin wanda suke gani a bacci ɗin. Waɗansu kuma ya kasance a biki, ga biki sosai ana yi, wani ma zai kasance ƙaninta ne, ko wanta ne, ko ubanta ma, ko ɗan uwanta, ko ɗan uwan mahaifi, ko ɗan uwan uwa, sai ta ga ana ɗaura musu aure da shi, ko wani mutum kuma daban, kamar yadda za mu yi magana a gaba. Wani za a ga cewa ubanta ne, amma wai gashi wai an ɗaura musu aure kuma sun zauna tare gado ɗaya. Kuma sai dai abin da za a gane cewa wayannan fa da ake gani ɗin aka san su, to ba su ba ne, sheɗanun ne ya kasance suke kamantuwa da su, suke surantuwa da su. Sukan yi haka ne su surantu da siffa irin ta 'yan uwa ko siffa irin ta waɗanda suka sani, wai don su yi rinjaye da su, don duk lokacin da suka ga wanda suka sani ya zo zai taɓa su, jikinsu sai ya sanyi. To suna tunanin yaya wani kuma shikenan kawai sai ya wuf, kawai sai ya shiga jikinta. Da yawa saboda sun jarraba zuwa da sura ta waɗanda ba su sani ba, ko kuma sun tabbatar wannan idan muka zo da surar wanda ba ta sani ba, ba ta yadda da mu ba, saboda za ta yadda da wanda ba ta sani ba. To saboda haka sai su yi dabara don su samu kusanta da wannan matar, don saboda su cimma burinsu ta wannan dabarar, ta wannan yaudarar. Kuma a sani fa, su fa ba wannan ne bokan ya turo su ba. Abin da boka ya turo su kawai su raba aure, shi kenan kawai. Amma sai su ɗauki wannan hanyoyin suna su ma suna son su, Kuma suna so su ma su biya bukatunsu, kuma a waje ɗaya kuma suna so su haddasa fitina tsakaninsu da miji. Waɗansu kuma shaiɗanun sukan bi wata dabara kuma daban, shine su surantu da siffa irin ta yaro ƙarami. Galibin mata suna son yara ƙanana, har sai ta so shi, ta jawo shi jikinta, ta amince da shi, tana tsammanin yaron ne, sai fa kwatsam sai ta ga ashe mutum ne babba namiji. Saboda haka ko ta ƙi ko ta so, ya samu abin da yake nema daga wajenta. Wa'yansu shaiɗanun kuma za su surantu ne da siffar mace. Ta ɗauka cewa wannan mace jinsinsu ɗaya, mace ce ‘yar uwarta, amma abin tausayin shine sai daga baya sai ta gane cewa ba mace ba. Da farko kuma da kaman tana santa, ko kuma a'a ba ta yarda da ita ba, amma dai a ƙarshe dai za ta gane mace ce jinsinta. In ta amince da ita, ta yarda da ita, ƙila ma suka rungumi juna saboda mace ce ‘yar uwarta, sai ta ga ashe namiji ne, kuma ba za ta iya kuɓutar kanta da kubuce daga gare shi ba, har sai ya yi abin da ya ga dama. Wani abin mamakin kuma shine sai shaidani wato sai ya surantu da siffar mijinta, sai ta jima ta fi son sa a bacci kamar ba shi ba ne. Idan kuma ta gane ba mijinta ba ne, wannan abin kuma sai ya ɓata mata rai. A koda yaushe dai shaidanu sukan bi irin waɗannan hanyoyi ne don su samu kusantar ita wannan mata ta hanyar wannan yaudara, saboda bai yi nasara ba, ya sha jarraba waɗansu su hanyoyin, amma bai yi nasara ba da ita, bai samu kanta, bai galaba da ita ba. To saboda haka kuma ya bige da irin wannan yaudara. Mai yawa saboda ita kame kai ce, mai addini ce. Amma a cikin lokatai masu yawa shine irin waɗannan shaidanu sukan zo da siffar maza ɗin waɗanda matan ba su sani ba. Waɗansu su so su so mai tsananin gaske fiye da yadda suke son mijinsu, kuma su ji daɗin mu'amala da su fiye da mijinsu, su fifita ganinsu, su fifita magana da su, su fifita mu'amala da su fiye da mazansu na haƙiƙa. Waɗansu kuma sukan zo da siffar manema ne, kamar wato saurayi, sukan zo da siffar saurayi wanda zai zo yana neman budurwa, ko siffa ta bazawari. Wani kuma yakan zo da siffar dama shi mijinta ne. Wani yakan yi da'awa ya gaya mata fa ni fa mijinki ne, ko kuma ya gaya mata ni fa aurenki zan yi, idan kuma kin ƙi zan raba ki da mijin, ko zan kashe mijin, ko zan kashe ki, ko zan tura mijin a jeji. Ya yi ta barazana iri iri iri. Wani kuma ya ce ya aure ta, kuma har ma ga taro ga biki ana yi, an ɗauke ta amarya da guda da komai an kai ta gidansa. Kuma a irin wannan mace za ta ga kowanne da irin darajarsa, don a cikin shaidanu akwai sarakuna, akwai masu dukiya, akwai malamai, akwai fakirai, akwai na birni, akwai na ƙauye. Kowanne zai kusance ta ne ko zai yi mu'amala da ita ne a irin yadda matsayinsa yake. Saboda wata za ta ga cewa a doki za a zuwa ɗauke ta, ko a mota mai tsada a ɗauke ta da 'yan biki a mota. Wata kuma ta ga cewa da ƙafa za a tafi da ita. Wata kuma ta ganta kawai dai a gidan a mazaunin mace an kawo ta. Kowanne zai mu'amala da ita ne, wani a yadda matsayinsa yake a cikin al'umma, kamar wani ɗan siyasa, wani yadda matsayinsa yake na dukiya, wani yadda matsayinsa yake na ilimi. Wani lokacin kuma za ta ga ta yi ciki, ta ganta da ciki a cikin baccin, ko ta ga tana naƙuda, ko kuma ta ga yara waɗanda suka kasance jarirai irin waɗanda ake shayarwa, ko kuma ta ga waɗannan ɗin gabaki ɗaya. Wata kuma duk lokacin da ta yi wani irin mafarki sananne a gurinta, to za ta wayi gari da jini, wannan cikin ya zube kenan. Duk sanda ko ta yi ciki, ƙila ya kai wata ɗaya, wata biyu ko wata uku, da ta yi mafarki iri kaza, to ya zube kenan. To mata a cikin irin wannan mafarki wanda in sun gani ciki yake zubewa ko kuma suke yin ɓari sun sha bamban, ba abu iri ɗaya suke gani ba. Wata jini za ta gani, a duk lokacin da ta ga jini a baccinta to sai ta waye gani da jini. Wata kuma wani namiji ne, ko da yaushe in dai wannan mijin zai zo ya kusance ta, in dai wannan namijin zai zo ya kusance ta, to insha Allah da jini za ta tashi, wannan ciki ya faɗi. Waɗansu kuma in ta ga yaro ko aka ba ta yaro ko ta ga wani jariri, to za ta tashi da jini. Wata kuma idan ta ga jarirai, wata kuma idan ta ga mace ‘yar uwarta, wata mace ce duk sanda ya kasance za ta yi jini, to in dai ta ga wannan matar a mafarki, to insha Allah ko da jini za ta tashi. Matan nan ta santa ko bata santa ba.
Wani lokacin kuma dabbobi, duk sanda ta yi mafarkin dabba kaza ko ƙwaro kaza, to insha Allah kuwa wannan ciki ya faɗi da jini za ta tashi. Hakanan duk lokacin da ta ga jini ko nama, ɗanyen nama, ko ta ci ko bata ci ba, to za ta tashi da jini. Wata kuma sai ta ga an ba ta wani abu ta ci a bacci ko ta sha wani abu, to sai ta tashi da jini. To haka abin yake. Wata kuma wani abin za ta gani ba wanda na faɗa ba. Akwai wacce kuma abin da muka faɗa ɗin nan na ciki ko naƙuda ko jariri a hannun wani za ta, wato wata za ta gani tana yi, ko ta ga wata tana haihuwa, ko ta ga wata da jarirai a hannunta ko jariri, ko tana shayarwa, ko ta ga wata ana mu'amala da ita irin ta ma'aurata. To duk wannan yana nuna ita ɗin ce, amma kuma wani dalili ya hana ta ga abin a kanta, ko saboda kariya da take da ita, ko kuma saboda sun ta nuna mata bata fahimta ba, to suke nuna mata abin a aikace ta gani. Wani lokacin kuma ta ganga mata 'yan uwanta, mata jinsinta suna binta a guje, ko kuma suna yi mata mu'amala irin ta ƙawaye. To irin waɗannan mata su ma kashi-kashi. Akwai waɗanda zai kasance suna da hannu a wannan halin take ciki, ko su ne waɗanda suka je wajen boka ya haddasa mata wannan, ko su ne da kansu bokayen, ko kuma sun taimaka ko ta wata hanyar dai ko ta wata wajen samun kanta a wannan hali da ta samu na baƙin ciki tsakaninta da mijinta. Wata abin mamaki za gani kila ma uwa ce, ko ‘yar uwa ce, ko makwabciya ce, ko wata abokiya ce, ko kishiyar uwa ce. Wani lokacin za a samu uwa, mun ce uwa ne saboda mun sha samu, za ka samu wata uwar ce take wa ‘yarta sammu, saboda wanda aka wa yarinyar ba shi take so ba, ita akwai gwaninta daban. Kila yarinyar ta zauna a wajenta sai da auren ya taso, sai kuma uban ya nuna ai shi ne wali, saboda haka ya ƙwace ta ya baiwa wanda shi yake so, ko wani dalilin dai wanda ya kasance ba wannan ba. Wata kuma kakarta ce, ko ta uba ko ta uwa, duk dai saboda wannan dalilin ba su samu wanda suke so ya aure ta ba, sai wani daban. Waɗansu kuma matan sukan taimaka wa shaiɗanun ne. Shaiɗanun sun su in su da kansu a maza ba za su iya shawo kan matar ba, to sai su haɗa baki da wata mace aljana wacce za ta riƙa rarrashin wannan matar, ta riƙa yin abubuwan da maza ba za su iya yi ba. Waɗansu kuma su shaiɗanun sukan ɗauke su ne don su riƙa yi musu gadin matar, irin yadda lalle lalle kada su yadda ta yi wani abu wanda zai kawo daɗin zama tare da mijinta. Sukan cutar da matar wato ta waɗansu hanyoyi wanda maza ba za su iya ba, ta hanyoyi waɗanda ya kasance su mata sun fi sauƙin, sun fi sanin waɗannan hanyoyin, sun fi sauƙin kuma kaiwa ga waɗannan gurare, kamar abin da ya shafi matucinta ko abin da ya shafi gabanta, ko wajen lalata wato haddasa cutoci irin yadda kusantar juna ba za ta yiwu ba, watakila ta haka ɗin mijin ya yi fishi isake ta, ko kuma irin rashin jin daɗi da takan ji da rashin nutsuwa ta nemi ta rabu da mijin, ko kuma abin da ya shafi mahaifa wajen lalata duk abin da ya shiga, wajen sanya bari da saka abubuwan da ɗa ba zai zauna a cikin mahaifar ba, haddasa irin abubuwan nan da ake cewa fibrous da sauran irinsu, ko wani cyst haka da za a samu a cikin wata jaka wanda a cikin ko dai fallopian tube ko a cikin ovaries da sauran irin waɗannan gurare na gaɓoɓi na haihuwa. To su aljanu mata sun fi maza ƙwarewa akan irin wannan. To saboda haka su shaiɗanin mazan sukan ɗauki irin waɗannan don su yi musu wannan hidimar. Hakanan wajen ɗaukewa ni'ima, wajen bushewa, wajen haddasa ƙiyayya tsakanin miji da matar, haddasa ƙiyayya wajen kusantar juna da kashewa 'ya'ya a cikin cikinsu da waɗansu abubuwa dai masu kama da wannan. Duk wannan yakan zama daga ɓangaren mata ne waɗanda suke taimakawa shaiɗanu a waɗansu lokutan. A cikin matan kuma da mata sukan gani a mafarkinsu waɗanda aka yi irin wannan sammu shine matan da shi kansa boka yake turo su kai tsaye, ya turo su kai tsaye, ba wai shaiɗan da ya turo shi zai ɗauke su aiki ba, su zo su haddasa irin abubuwan da muka ambata. Ina daga wani nau'i irin wanda matan sukan gani, su kaman ana bin su a guje kaman za a kama su, tana son tserewa, waɗansu suna bin su ne su yi sama, waɗansu su yi ƙasa, suna so su yi sama su kasa, suna so su yi ƙasa su kasa, kuma a kowane lokaci bin su ake yi, ko dai mutane suna bin su, ko in su dabbobi suna bin su, ko wani abin tsoron da ba san irin sa ma yana bin su, su gan tsakanin ramummuka Ko gurare masu wahalar tafiya, masu wahalar hawa da tsallakawa, tudu da kwari, kila ba takalmi, ko kuma ta samu duk hanyar ta bi ta samu ta toshe, ko duk hanyar ta bi sai ta ga irin wannan matan ne a tsaye, ta koma, ko ta samu wani gida wanda ba ƙofa, ko ta samu kanta a guri wanda ya kasance mai ban tsoro ƙwarai da gaske, kamar dokar daji, ko gidan da babu kowa, ko wani guri rusasshe, ko kasuwar da ba kowa, ko kuma gurin zuba shara juji, ko kuma waɗansu garuruwa wanda bata sani ba, ko waɗansu halittu masu ban tsoro, ko waɗansu irin mutane masu wata irin siffa iri-iri masu ban tsoro. Mai yiwuwa ma ta ga mata ne ma suke binta a guje ɗin, tana cikin gudu kawai sai ta kashibus da wannan namijin dai wanda yake so ya samu galabata ya kasa, ko dai ya kama ta, ko kuma ta zille ta sake yin wani gun a sake binta, ana haka ana haka ta farka, ko ta ga waɗansu matattu, wanda matattu kashi-kashi ne. Akwai matattu wanda saboda addu'arta, saboda ƙoƙarinta na ibada, irin waɗannan shaiɗanun suke mutuwa. Akwai kuma matattu waɗanda sun mutu don a bata tsoro. To wannan yawanci za ta ga ba wai sai lallai gurin gudu ɗin yakan kasance, ko kuma ta ganin a cikin makabartu ko a cikin duwatsu. To duk waɗannan su ma alamu ne waɗanda ake ganin su a cikin bacci, wanda insha Allahu nan gaba za mu zo mu kawo su alamun waɗanda ya kasance ta san su amma ta riƙa ganin nasu. Amma ko da muna cewa gusar da wannan irin wannan matsala abu ne kamar in gwada karɓi insha Allahu a wajenmu, mu kaddara a ce a samu wata mace guda ɗaya wacce duk ta tattaro waɗannan, ana samu fa, wacce duk ta tattaro waɗannan abubuwan da aka faɗa a yau. To kowannan ɗin ce da izinin Allah sai ga cewa a rana ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya raba ta da wannan. Ko amma dai bi ni'imar rabbika. Sai na ga aikin da dama can ba da wuri aka fara ba, na ga ya iya nan za mu ko abun da muka karanta daidai Allah subhanahu wata'ala ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.